Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa daga nan Al'afaf Media a karo na 22. Yar uwa, ki sani cewa idan har kin himmatu, kin zaƙu, kin samu ƙwarin gwiwa akan cewa kina so ki aikata ibada ta itikafi, to lallai fa ya kasance kin sami izinin majibincin lamarinki. Lallai ya kasance in masallacin da zaki je ki itikafi na akwai keɓantaccen guri da ba zai haifar da cakuɗeɗeniya tsakanin mata da maza ba. Lallai ya kasance wannan guri amintaccen wuri ne da ba za a samu barazana ta harkar aminci ba. Sannan ki ji tsoron Allah, ki ƙulla niyya domin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan ibada. Sa'ilin da a cikin wannan ibada ki yi ƙoƙari ki shagaltu da neman yardar Allah. Kar ki je kina itikafi kuna kafa hira, kuna ɗaukan wayoyi, kuna ɗaukan lokaci mai yawa, ku zauna har abin ya rinka kaiwa zuwa ga faɗa ko wasu abubuwa waɗanda suke ba masu kyawu ba. Kin baro gida ne don neman yardar Allah, don haka ki yi ƙoƙari ki samu yardar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.